Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa, kashi na 40. Ku taho da ita mu tafi gidan gwamna da su. Haka kuwa aka yi, kai tsaye suka wuce Government House da su. Ana shiga da su kai tsaye har falo Alhaji Ibrahim Gaidam suka wuce. Mutuwar da ta girgiza ilahirin mutanen gidan, domin ko kwana 2 bai yi da zuwa ba. Haka kuka suke circircir da hawayensu a cikin gidan gwamna ɗin kuwa. Akwai abokin Mustapha, ganin Umar yasa ya kira Mustapha ya shaida masa. Suna nan a zaune, Umar bata gane komai ba. Ta sa gawar hammanta a gaba, ba ta kallon kowa. Shi kuwa Mustapha, lokacin da aka gaya masa rasuwar, yana gidan mahaifinsa da ke bayan Government House ɗin. Cikin kiɗima ya ɗauko ummansa suka taho tare. Suna shiga falo, umman Mustapha ta matso jikin Ummul, a hankali ta kamo ta. Ita kuwa Ummul bata kalle ta ba, sai ƙara riƙe hannun hamman nata take yi. A hakan ta ji muryar Mustapha, tabbas ta ji muryarsa, amma bata gane me yake faɗi ba. Daga gidan gwamnan ko Alhaji Ibrahim Gaidam ɗin ya ba da umarni a ɗauki gawar Umar ɗin a kai ta gidan sarkin garin nasu, wato mai martaba Alhaji Umar Buburam Ibn Wuriwa Bauya. Haka kuwa aka yi, aka kwashe su aka nufi gidan sarkin da su. Inda suna zuwa aka shigar da gawar, sannan aka ɗauki motocin sojoji guda biyar aka haɗa su da motar Mustapha, wanda Umar shi ke zaune a baya tana rungume da Ummul ɗin, wacce ta zazzaro ido tun sanda aka ƙwace gawar a hannunta. A haka suka nufi Potiskum. Bayan sun biya asibiti sun sanar ma nan ma Dakta Bashir da sauran abokanansu suka mara masa baya, a zatonsu a can za a sallace sa. Suna isa cikin Potiskum ɗin, kai tsaye gidansu Abba suka nufa. Wannan karan har da Safiya a cikin kukan sosai. Ai ba Safiya kaɗai ba, ko ni ma har da ni ciki. Shamsiya da Sauda suka rungume juna suna wani irin shasheka. Kukan da suke yi har ya wuce misali. Safiya ta sharce hawayenta ta ci gaba. A lokacin duk suka daina kukan da sauti, suka koma jan majina. A gidan kuwa tun da gari ya waye bas da wani nutsuwa, kowa jiki a mace. Har zuwa ƙarfe 11 na rana, Adam da ke kwance a falo, Hajjaji cikin kasala ya miƙe. Ya fita ba tare da ya yi mata magana ba. Ita ma Hajjajin tana ganin shi amma ba ta yi mishi magana ba. Shi ko Adam falon ne ya leƙa, inda ya samu Sadiq na kwance kan tiresita. Aliyu na zaune gefen nan ne, amma su duk sun yi shiru. Wanda ya leƙa sun gansa ya gansu, amma babu wanda ya magana. Falon ya wuce, yana zuwa ya samu Usman na zaune a tsakiyar falo, sai rawar sanyi yake. Da sauri ya matso gabansa, baki na rawa, ya ce, "Ha, Usman, baka tafi Damaturin ba ne? Baka da lafiya ne?" Cikin rawar sanyi da mutuwar jiki ya ce, "Adam, ban tafi ba. Adam, ba zan iya tuƙi ba, sanyi nake ji har cikin hanji na, zuciyata na bugawa." Cikin fargaba ya ce, "Usman, baka da lafiya ne?" Kai rinka juya mashi a hankali ya ce, "Lafiya ta lau, amma bana jin daɗin yanayin yau, kuma sanyi nake ji. Ina son in je gun Hamma na. Dan Allah Adam, mu je, ka tuka motar mu je gun Hamma." Babu musu ce, "To mu je, bari in ɗauko hulana mu tafi. Yau wato ka yi sauri mu tafi." To, ya ce, sannan ya shiga cikin ɗakin da nufin ɗauko hula. A daidai lokacin kuma motocin sojojin suka tsaya a ƙofar gida. Suna tsayuwa Umar Mustapha ta kamo Umar suka yi cikin gida. Su ma sojojin suka bi bayan su, amma su sai suka tsaya a harabar gida gami da cewa Umman Mustapha ɗin in sun shiga ta ce ana sallama da mai gida. Shuka Mustapha gidan Amin su Hamma Umar ya wuce, don ya san gidan nata. Umar Mustapha na tallafi da Umar suka shiga cikin gidan. A tsakiyar gidan ta tsaya a hankali ta ce, "Assalamu alaikum," sai kuma ta shiru. A falon nan ne kuwa cikin bugawar zuciya nan ne ta amsa mata tare da cewa, "Ku iso." Sadiq kuma da Aliyu miƙewa suka yi da nufin za su fita su ba su guri. Aliyu ne a gaba yana fita, Sadiq na bin sa a baya. Umar Mustapha kuwa kallon Ummul ta a hankali ta ce, "Mu shiga ko Ummul?" Jin sunan Ummul ne Aliyu ya jiyo da sauri, sai kuma ya zaro ido cikin rawar jiki. Ganin gaba ɗaya rigar jikin Ummul ɗin tana jiƙe jilak da jini ne. A razane wani irin ƙara, sai gashi ya faɗa ƙasa a sume. Ƙarar da Aliyu ya yi ne ya ja hankalin mutanen gidan baki ɗaya, a guje suka farfito. Abba na fitowa ya kalli Aliyu a sume, sannan ya ga Ummul a tsaye jini na daga, shi ma sai ya faɗi ƙasa a suma. Adam kuwa yana fitowa Abban ya je ya kamo sa, dan shi bai ma lura da Ummul ɗin ba. Nan ne kuwa gabaki ɗaya jikin ta rawa yake yi kar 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 kamar mazari, sai zufa ke zubo mata. Ya Sadiq kuwa tsayuwa ya tamkar an dasa shi. Ita kuwa Umar sai yanzu ta ɗago kanta ta kalli ya Sadiq ɗin nata a hankali. Ta yi taku ta je gabansa, tana zuwa ta faɗa jikinsa. Sadiq da ya gama sakewa shi ma sai zamewa ya zauna ƙasar dirshan yana tallaba da ita. Ita kuwa Umar kuwa ta jikin ya Sadiq ɗin tana cizon lips ɗinta da zuwa yanzu Sun kumburo sintim sintim. Cikin ƙarfin hali Nane ta ce, "Baiwa Allah, me ke faruwa? Ina Umar?" Shiru Umman ta yi, sannan ta kamo hannun nan ne suka zauna akan kujerun da ke wurin. Sannan ta kalli Sadiq a hankali ta ce, "Sadiq, kawo Ummul na." Kai ya juya cikin kuka ya ce, "Ba zan iya ba." Kukan Sadiq ya sa nan nema ta kife kai ta fara kuka. Adam ma kukan ya fara. Cikin tashin hankali ya ce, "Dan Allah ki gaya mana me ke faruwa, Ummul, ina Hamma Umar ɗin?" Cikin sanyi Umar Mustapha ta ce, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Sannan ta dafa kafaɗin nan ne ta ci gaba da cewa, "Lalle Umar namu ne, amma Allah ne ya ba mu shi, kuma ya fi mu sansa. Yau kuma ya kira Umar. Umar ya amsa kiran mahaliccinmu." Gaba ɗaya tare suka miƙe cikin razani da kaɗuwa. Usman kuma da ke tsaye gefen Adam, kai riƙa juyawa da ƙarfi, sai kuma ya kalli Ummul da ke jike da jini. Gabanta ya je ya durƙusa cikin razani ya ce, "Ummul, gaya min ji a bakinki, shi zai sa na yarda. Ummul, jinin waye a jikinki? Ummul, gaya min ina kika bar min dan uwana? Ummul, wannan jinin waye a jikinki na ce?" Ba magana sai zamuwa ta daga jikin ya Sadiq. Ta faɗa jikin Usman ɗin a hankali, ta sa hannu ta shafo jinin a hankali, ta gyaɗa mashi kai. Cikin wani irin yanayin Usman ya miƙe tsaye, sai kuma ya rinka juya kai yana bari karkarkar kamar mai farfaɗiya. Wani yanzu zufa ya keto mai daga tsakiyar kansa har kan ɗan babbar yatsar kafarsa, hatta cikin gashin kansa sai ɗigowa yake yi. Hajjaji kowace tun ihun da Aliyu ya ta fito, amma ganin Abba asume, Aliyu asume, ga Ummul jiki duk jini. A take sai jijiyoyin da suka sassaƙe, kafafun da suka kasa riƙe ta. Jiri ya rufe ta cikin tashin hankali ta faɗi ƙasa dirshan. Hawaye na bin fuskarta, ta kasa tashi. Sai yanzu ta miƙe da ƙyar ganin halin da Usman ya shiga. Tana zuwa ko ta kamo hannunsa tana ƙoƙarin zaunar da shi. Amma ina, sai ta ji jikin shi ma kamar an dasa shi. Ganin haka cikin muryar kuka ta ce, "Usmanu, Usmanu, Usmanu, ka ambaci Allah, shi zai kawo mana agaji. Usmanu, kar ka bar zuciyarka ta mance da Allah. Usmanu, wannan shine jarabawar mu a wannan shekara, a wannan wata, a wannan rana. Mun yi rashi mai girma. Ban sani ba wa ya kashe mana Umar." Sai kuma ta ƙara riƙo hannun Usman ɗin, sannan cikin kuka ta kalli Adam da ke yayyafa wa Abba da Aliyu ruwa. A firgice Aliyu ya farfaɗo cikin ƙara tare da rarumo Sadiq da ke gefensa. Ƙarar da Aliyu ya ne ya yi daidai da farfaɗowar Abba. A razane ya miƙe. Daidai lokacin kuma sojojin da ke harabar gidan suka shigo don jin ƙarar da Aliyu ke yi. Suna shiga Usman su ma suka kama suka rirriƙe, suka riƙe saboda ganin yadda yake tsaye. Zaune da shi suka ƙoƙarin yi. Cikin harɗewar harshe ya janye hannayensa gaban Abba. Ya je ya tsaya, hannun Abban ya kamo. Ya riƙe harshe a naɗe, maganarsa ba ta fita sosai. Kuma yadda bugun zuciyarsa ta yi ƙasa, haka muryar shi ma. Numfashi a cushe ya nuna Ummul da ke zaune ta zama mutum mutumi, sai idanunta da suka yi jazir tamkar roshi, sai lips nata da suka kumbura. A hankali ya ce, "Abba, Abba, wai jinin hammana ne a jikin Ummul. Abba, ka ce ta gaya ma inda ta bar min dan uwana. Abba, kalli matar nan, wai cewa take dan uwana ya rasu. Abba, wai Hamma fa suke cewa ya rasu." Kife kai Abba ya tamkar yaro, ya rinka kuka yana durƙushe a gaban mahaifiyarsa. Aliyu ko kuka yake da shiɗewa, nan nema kuka take yi da tsananin ƙuna. Ya Sadiq kuwa kansa ya rinka murzawa yana kuka cir cir cir. Adam ko rungumar Usman yana kuka tamkar kansa zai fita. Umma Mustapha ma tuni kukan take. Gana haka sojoji suka kama Abba, su ma kansu kuka suke don tausayawa rayuwar wannan family. Cikin hikima suka yi wa Abba bayani, suka ƙara da cewa yanzu haka gawar shi tana gidan sarki, ya kamata ku je a yi mashi sutura. Abba jikin shi sai rawa yake cikin kuka ya ce, "Mu tafi." Juyawa suka yi har za su fita, Adam ya ga yadda Usman yake tafiya, numfashinsa na yankewa. Ganin hakan ne ya kamo shi da sauri a cikin kuka ya ce, "Usman, ka zauna a gida. Abba, ka ce Usman kar ya je." Abba ya buɗe baki zai magana kenan. Usman ɗin ya ɗago idanunsa da suka koma tamkar za su yi aman wuta. Murya a naɗe ya ce, "Gun Hamma na kuke cewa kar na je? Idan ban je gun shi ba, ina zan shiga a duniyar nan? Wai yau ne kuke cewa kar na je gun ɗan uwana? Idan ban je ba me zan yi to?" Daga jin maganar Usman an san baya a hayyacinsa. Haka yasa Adam ya riƙe sa suka shiga motocin, sannan sojojin suka yi gaba, su ko suka bi su a baya dan an hana zirga-zirga a garin, su ma dan da sojojin ne. Mustapha kuwa kai tsaye gidansa Ami ya nufa, dan ya san gidan sun taɓa zuwa shi da Hamma Umar ɗin. Ami kuwa tun da garin wannan ranar ya waye ta kasa yin komai, gaba ɗaya jikinta a mace yake. A haka ta jawo rediyo ta kunna, wanda ya daidai da saka Harbe-harben da 'yan Boko Haram suka yi a garin na Damaturu. Sannan mai bayanin ya ci gaba da faɗin unguwannin da suka fara shiga da kuma irin ɓarnar da suka yi. Jan an kira unguwar su Hamma Umar ba ƙaramin tashin hankali da firgici ya sa wa Ami ba. A take ta ji wani irin sanyi yana ratsa ta har cikin hanjin cikinta. Tsoro mai tsanani ya rufe ta, ido cike da ƙwalla tuf. Ta kalli mahaifiyarta cikin muryar kuka ta ce, "Inna, inna, ta unguwar su Faru suka fara shiga. Inna, kin ji sun fara kakkashe mutane?" Ita ma inna gabaki ɗaya jikinta rawa yake, cikin hargitsa ta ce, "Kira min wayar Umaru, kira min shi maza Amina." Jiki na rawa ta yi ta kiran Hamma Umar ɗin, amma tuna abin da Ami bata sani ba, an kashe mata ɗanta. Ganin Umar baya ɗaga wayar sai kukan ta ya ƙaru, sai kuma ta rinka kiran Usman, ina shi ma baya ɗagawa. Hakan ya sa hankalinta ya tashi, ta rinka kiran mutanen gidan Abban, amma duk ba sa ɗagawa. Haka yasa ta koma ta zauna dirshan kan tabarma. A gaban innarta ɗin ta zauna kenan. Mustapha ya sallama. Shi kuwa Mustapha ganin tana kuka sai ya zaton ta ji batun rasuwar na Umar ɗin. Sai ya tsuguna gefenta cikin kuka kamar yaro ya ce, "Ami, ki yi haƙuri. Hakika mun yi rashi mai zafi, amma Hamma Umar ya fi buƙatar addu'ar mu akan kuka. Addu'a zaki mishi, insha Allahu muna zata mai rahamar Ubangiji. Allah ya karɓi shahadarsa." Ita kan Ami tunda ta ga Mustapha jikinta ya rinka bari kar kar kar. Ta kasa tashi, amma jin ya ambaci Hamma Umar ya sa ta miƙe da sauri cikin razani. A kiɗime zaninta ta rinka ɗaurawa tana kunciwa, tana sake ɗaurawa sai kakkarwa take yi. Ganin haka cikin kuka inna ta kawo mata ta riƙe tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka ta rinka maimaitawa har aka yi sa'a. Ita ma Ammi cikin kukan da ya kubce mata ta rinka cewa, "La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahu akbar, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai girma, yau kuma da ƙunar da na waye gari kenan. Mustapha, yau kuma Boko Haram sun yanke min naman jikina kenan. Mustapha, ina Usman? Mustapha, Usman yana cikin wani irin hali?" Sai kuma ta kife kanta kan cinyar innarta, ta saki wani irin kuka mai cike da kunci a zuciya. Ita ma inna sai kuka, shi ma Mustapha ya kasa barin kuka. A haka uncle ya shigo ya same su, wanda dama Abba ne ya kira shi ya gaya mashi. Abin tausayi, shi ma uncle sai ya sa ‘yar uwarsa a gaba suna kuka tamkar yara. Ammi kam kuka take har numfashinta na tafiya. A haka uncle ya ɗauko su ya kawo su gidan Abba, sannan shi da Mustapha kuma da sauran abokanan Hamma Umar da Maya Usman da abokanan Adam, Sadiq da abokanan Abba da suka ɗunguma Damaturan. Su ko Inna da Ami suka wuce cikin gida. A Damaturu kuwa suna isa suka samu ana shirin yi wa mamacin wanka. Suna shiga Usman ya wuce kai tsaye inda ya ga an miƙe gawar a shimfiɗe a ƙasa. Adam ma da Abba da Sadiq da Aliyu gaba ɗaya sai suka sa gawar a tsakiyarsu. Shi ko Usman hannu ya sanya ya ɗago gawar, fuskar ya tsirawa ido cikin wani irin yanayi mafi rauni da muni. Ya ringa kallon wuyansa da aka yanka. Rungume gawar ya da ƙarfi. A hankali ya rinka juya kansa yana wani irin numfashi. Adam ko kuka yake, kukan tausayin Usman. Sadiq ma kukan yake yi. Aliyu kuwa a ƙasa ya kife kansa yana kuka. Shi kuwa Usman cikin harɗewar murya da juya kai ya ce, "Sun cuce ni, sun cuci rayuwata, sun raba ni da mutum mafi soyuwa a gare ni. Ina ma ina wurin in shirin hammana da nawara. Ami, sun cuce ki, sun kashe miki lafiyayyen ɗanki, suka bar maki ni wanda zama da ni ma lalura ce." Sai kuma ya kalli Abba cikin wani yanayi da ya fi kama da wanda baya hayyacinsa ya ce, "Ashe duk hirar da nake da hammana wasiya ce? Ashe yana bar min abin da har in mutu ba zan manta ba ne? Abba, Adam, Sadiq, Aliyu, ko jiya da dare hammana ya ce in ce ku gafarce sa faɗin da ya akan Ummul." Sai kuma ya rungume gawar ya fara magana kamar zai bashi amsa. Cikin bushewar murya ya ce, "Hamma, hamma na, ba jiya nake ce ma in na mutu zaka zama gata na ba ko?" Sai ya kuma kalli fuskar hamman nasa ya ce, "Hamma na, ka tuna ka ce min fa zaka zama gata na, ba za ka zubda min hawaye ba, za ka min wanka, ka min sutura, sannan za ka dawwama diman diman wa da'iman kana min addu'a har sai ran da ka bar numfashi. To hamma na, insha Allah zan yi maka wannan gatan har zuwa lokacin da ni ma zan biyo bayan ka." Sai kuma ya kalli Adam ya ce, "Adam, tayani, tayani in yi na wankan ƙarshe a duniya." Adam yana kuka da majina suka kamo gawar suka matso inda aka tanadi abubuwan buƙata don yin wankan gawar. Abba kam da Sadiq zama suka yi suna ganin duk ta inda aka juya kan Hamma Umar sai yayi lagwas. Shi ko Aliyu kuka yake da zafin rabuwa da ɗan uwa.
Shi ko Usman naɗe ƙafafun wandonsa cikin bushewar zuciya ya rinka wanke wuyan nasa da sauran wuraren da jinin ya taɓa, sannan ya mushi wanka yadda addinin Musulunci ya tanadar. Bayan sun gama, ya shirya shi tsaf cikin likafaninsa, aka kawo makara motar da babu taya kenan, motar da ta zame mana dole shigarta. Bayan an sa shi a ciki ne aka fitar da shi, aka yi mashi sallah bisa koyarwar Annabi, sannan aka ɗauki Hamma Umar aka nufi gidan shi na gaskiya da shi, inda Usman da Adam su suka saka shi a makwancinsa. Allahu Akbar, kowane ɗan adam ƙarshensa kenan. An gama binne sa ne ya Usman ya ɗaga hannu ya ta karanto addu'o'i. Bayan ya gama ne aka fara juya baya ana tafiya. A dai lokacin ne Usman ya ji wani irin suka da zogi a ƙahon zuciyarsa, wanda ya fara ganin duniyar tana juya mai. Da ƙyar yake ɗan ƙafafunsa har suka fita cikin makabartar, suka shiga motocinsu suka nufi Potiskum.